الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، barakatuh. A cikin muna cikin Suratul Hashr ko? Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na cewa mahaifansa biyu sun rabu, yana gidan mahaifinsa, to amma duk lokacin da zai je gidan gyatumar, uban bayya barinsa. Matukar gyatumarka ba ta yi aure ba a wannan shekarun da ka nuna, kana yi ka kasance tare da gyatumarka. Sai dai idan ta yi aure, to ita ba ta da hurumin wato riƙe ka. To a nan ko ma ka girma ɗin, ba ma lokacin shekaru ƙasa da wato ɗa ya zama a wajen gyatuma ko sama da haka ba, ko shekarunka nawa ne, ba daidai ba ne uba ya shiga tsakanin ɗa da gyatumarsa wai don sun rabu ya ce bai yadda ɗa ya je wajen gyatumarsa. Wannan yanke zumunci ne. Kuma ina jin tsoron kar ka shiga cikin ƙarƙashin da ke cewa duk wanda ya raba tsakanin ɗa da uwa, Allah ya raba shi da abin da ya fi so. Saboda haka akwai hatsari a haka. Hakan nan ita ma gyatumar, wani lokaci ɗan zai je wurin mahaifi, gyatumar ce za ta hana, wai don tun da an rabu ya zama ana zaman Fir'auna da annabi. Amma kuma Allah ya ce la tadri la Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Mai yiwa Allah zai sabantar da wani lamari, duk gaban da kuka yi sai ku zo kuma kuna ina ma da mun koma mun zauna. Kai ma ka je ka gwada auren da wasu baka dace ba, ita ma ta je ta dace ba, sai ga na jiran mutuwa. Eh to wani auren na jiran mutuwa ne, ba wai jin daɗi ba ne. Ana jira ne ɗaya ya mutu, ɗaya ya kama hanyarsa. Amma kyan buƙata, ko in ce in so samu ne, aure a iya hukunta mutum a bai ɗaya ba. Wani lokacin illar daga mahaifin ne, wani lokacin illar daga gyatuman ne, wani lokacin illar daga shi yaron ne. Don in ya je zai abin da bai dace ba, shi uban bai so a bata mar suna. Abubuwa da yawa suna faruwa, amma umuman a raba su bai dace ba. Wannan kuma mai tambaya na cewa mijinta ne bai ya sallah, me ya kamata ta yi? Eh to, shi yasa addini yana so kafin a yi aure a yi bincike. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman auren yarku, ku bincika addinin sa da ɗabi'un, sannan ne za a zo a bashi. Idan wani abu saɓanin wannan ya bayyana, to wannan ba daga gare ku ba ne. Amma tun farko ba a bincika me halin mutum ba, kawai da zuwa a bashi ya, kuskure ne. Wannan da aka yi aure daga baya aka gane cewa bai ya sallah, sai a ce masa mun ɗauka kai musulmi ne, shi yasa muka baka ya. Amma tun da yanzu mun ga baka sallah, yar mu bata halitta a gare ka ba. Ko ya sake ta. A ka'idar shari'a kam auren ma akwai malaman da suka ce babu, ba sai ya saka ba ma, tunda addinin ya bambanta. To amma dai a tafi a sanin da aka yi, in ba zai saka ba sai a je wato alkali ya raba auren. Don a musulunci ba a yadda musulma ta zauna ƙarƙashin mushriki ba. Kuma a wannan halin ba za a ɗora mata abu ta biya ba, tunda za a ce ai ita ce ta ƙi zama da shi ko? To ai ta ƙi zama da shi ne bisa dalilin da shari'a ta sa. Amma in ba dalilin shari'a, ya kula da addini, yana kawo cefane, ya ba ta hakkinta, kawai ta tashi ta ce ba na son ka, to ba kya so na, eh to shikenan, ba ni double na abin da na kashe. Kana da daman ka faɗi kowanne. Ko kuma ka ce tun da ba kya so na ki tafi, abin da na baki ma ki tafi, tun da ba kya so na ni ma ba na son ki. Irin wannan in kai, wallahi sai ta neme ka kuma. Amma in ka ce za ka nemi hakkinka, kana da hattaran ku mata don son abin duniya. Da yawa mata suna zama da mazaje da ba su addini, suna nan suna jin suna gani don suna da abin duniya. To in kina jiran ya mutu ne ki gada, zaki jira ya mutu ki gadan, kuɗin ya ƙare, babu shi alaka, me zaki ce? Wannan duk ba dibara ba ce.
Ina sadaki, ina shaidu? Kuma wurin ma yawanci a masallatai ya ake, don addini ne. Ayoyin Qur'ani suna cike da aure, bayani.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا.
Muhajiruna da Ansarawa su ne wato mutane da suka zo daga baya. Ja'u min ba'dihim ɗin nan, wasu masu tafsirin sun yi bayanin cewa wato waɗanda ba su muhajirai ba ne, ba Ansarawa ba ne, daga tabi'ai kenan, abin da ya zo har ai tashin kiyama. Ja'u min ba'dihim. Wasu kuma suka ce in dai ba muhajiri ba ne kai daga Makka ka hijira zuwa Madina, in dai ba daga Madina ba ne ka tari Annabi da sahabbai, to in Annabi yana Madina misali ka zo ka musulunta, kai baka cikin muhajirin da Ansarawa, sai dai ka zo min ba'dihim ne. To walladina ja'u min ba'dihim, wa'annan da suka zo bayan su wato muhajirai da Ansarawa ɗin nan, me suke cewa? Yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, ya Allah ubangijinmu ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, kuma ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka riga mu da imani. Su wane suka riga mu da imani? Su ne waɗanda Allah maɗaukaki yake ba da labarinsu a cikin Suratul Tauba ko was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Wayannan su ne as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun alladhina sabaquna bil iman. Kaga alsalan addu'a kenan, yayin da zaka yi addu'a ka nema wa kanka gafara, Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena. In wani yana buƙatan addu'a, Allah ka bani, shi ma ka bashi. Kada ka zo na kullun kana wa mutane addu'a su suna samun ci, a'a, kai ma ka hada da nasu. Kuma wannan ita qara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wannan su ne da suka fita daga Makka zuwa Madina. Kuma na biyu su ne walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, mutanen Madina da suka tari masu imani. Na uku kuma su ne walladhina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan muhajirai, bayan Ansarawa, me suka cewa? Yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma Allah ka gafarta wa ƴan umu da suka riga mu da imani. Sai yake cewa fajtahid alla takhruja min hadhihi al manazil, kai iya ƙoƙarin ka kar ka fita daga wannan masaukai guda uku. Masauki na farko ya tsere maka, masauki na biyu ma ya tsere maka, na uku shine ka nema wa sahaban Annabi gafara. Kaga wannan bai tsere maka ba. To in ka rasa wannan fa, to ka shiga cikin masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu kafirtar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ce Abubakar dan wuta ne, ya ce Umar dan wuta ne, ya ce Usman dan wuta ne, ya ce Aisha dan wuta, yar wuta ce, Abu Huraira dan wuta ne, Safiya, Hafsa, wa'annan duk wai a wajensu ‘yan wuta ne. Su waye ne ‘yan aljanna? Sai ce Ali ne ɗan aljanna. To Annabi fa yana raye yana cewa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Wa'inda Annabi ya yarda da su, ya yarda da su kafin ya koma ga Allah. Ayoyin Alkur'ani sun yaba musu, wasu da siffofinsu, wasu da ayyukansu. A hadisai ingantattu sunayensu ya zo. Ya duba manaqibus sahaba, falalan Abubakar, falalan Umar, Uthman, Ali, Sa'ad, Sa'id, Abu Ubaida, Abdurrahman, Talha, Zubair, wanda Annabi a rayuwarsa fa ya ce musu ‘yan aljanna ne. To idan ka zo ka ce wani ɗan wuta ne, sai mu tambaya, a anta a'lamu amillah? Shin kai ne ka fi sani ko Allah ne? Allah ya yaba musu, Annabi ya kama sunayensu ya yaba musu. Annabi ya ce na yi mafarki, a mafarki an miƙa min madara, na sha, na sha, ya ishe ni har yana fito ta yatsa na, sai na miƙa wa Umar. Sai aka ce ya Rasulallah, me ka fassara wannan? Ya ce ilimi. Ya miƙa wa Umar, Kuma yana cewa ina ɗibawa ruwa a cikin wato rijiya da guga a mafarki, yana ɗibawa yana zubawa, yana ɗibawa yana zubawa. Sai Abubakar ya zo ya karɓa. Abubakar yana ɗibawa yana zubawa, amma na Abubakar ɗin a hankali ne, slow slow ne. Umar da ya karɓa sai ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba har ya isa ko ina. Aka ce me ka fassara? Ya ce addini. Annabi ya zo da addini yana yaɗawa, ya koma ga Allah. Abubakar ya karɓa, shekarunsa 2 ne na halifanci da wata 3, ya koma ga Allah. Umar da ya karɓa shekara 10 ya yaɗa musulunci a duniya. Hatta nan Afirka musulunci ya zo zamanin Umar. Umar, in kana karanta tarihinsa za ka yi mamaki. Wato wani tanadi ne Allah ya yi wa addininsa da annabinsa da al'ummarsa da Umar. Duk wani tsare-tsare na gudanar da mulki, ka karanta tarihin Umar. Akwai wani abin da ake cewa awwaliyatu Umar ba? Ababai da Umar shine ya fara yin su. Duk tsare-tsare na shugabanci za ka tarar Umar ya fara. Wa'annan sahabbai da suke tare da annabi, annabi ya yarda da su, ya koma ga Allah, su suka sallace shi, su suka yi masa jana'iza, suka yaɗa wadda addini. Yau wani ya tashi ya ce don kangarewansa, don kwaikwayonsa da kuma kurbansa daga akoshin Yahudawa, zai ce sahabbai 'yan wuta ne. To su waye 'yan aljanna? Ko kuma ya zo ya ce ai sahabban ma darajansu bai kai nashi ba ko na wani shi ba, wanda duk shekarunsa a nan duniya bai wuce 150 ko 200 ko 300 ba, wanda shekara 1400 yana tare da Kur'ani. Wai na yau ɗin ya fi na da ɗin. Kuma mafi sharrin al'umma ita ce al'umma da take zagin na gaba da ita. Ka gani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ƴan uwanmu da suka riga mu da imani. Su sun yi imani a lokacin da imanin yana da tsada, kai sai da yayi arha ka zo kai imani. Kai da ma iyayenka a musulunci suka haife ka, su da iyayen a kafirci suka haife su, kuma da suka musulunta iyayen da sauran kafiran suka haɗu suka yi musu azaba. Ka duba Mus'ab bin Umair. Mus'ab saurayi ne, iyayensa masu kuɗi ne, yana da gata. Yadda yau wani ɗan mai kuɗi yana canza motoci, haka Mus'ab yake canza dawakai. Da safe zai hau farin doki, da yamma sai hau jan doki, wani lokacin ya hau baƙin doki. Har annabi yake magana bayan mutuwansa a Makka kafin wato musulunci, in ka ji kamshin turare to a jikin Mus'ab ne. Mus'ab da ya zo ya karɓi musulunci, iyayen suka ɗaure shi a gida. Ɗauri aka yi masa, kar ya je haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya samu labari yana samun wasu suna zuwa, sai ya dinga fakan iya idon iyayen, sai ya gudu da addininsa. Amma me zai faru? Mus'ab shine wanda annabi ya aike shi zuwa Madina ya zama jakada don karantar da addini. Annabi shi ya baiwa tutan yaƙi na Uhud, wanda mushrikai suka sare hannunsa na dama, suka sare hannunsa na hagu. Wa minhum man yantazir, cikin su akwai wanda ya biya bukatarsa, cikin su akwai wanda yake jira. Wa ma baddalu tabdila, amma ba su canza ba daga canzawa, ba su canza imaninsu ba. Haka suka yi. Mus'ab da aka zo jana'iza, in baka samu ba, ba wai ka samu a nan shine daidai ko ba daidai ba, ba a nan ba ne. Imaninka zaka bincika. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu canjin su. In mutum ya ce bayya son su, bayya son Allah, bayya son annabin Allah, bayya son Qur'anin Allah, bayya son hadisin Allah, shine zai ƙi su. Domin Qur'ani da hadisi na cike da nuna mana falalansu da darajojinsu. Sun yi yaƙi bayan annabi. Kai kayi ne? Babanka yayi ne? Tafiya cikin zafin rana tare da annabi. Sun yi sallah a bayan shi. Waninsu ya yi rashin lafiya, annabi ya je ya gaishe shi. Waninsu annabi ne ya sallaci gawansa. Ka duba irin su Julaibib. Julaibib ba a ma san shi ba, amma akan auren 'yarku wacce su kuma da rashin natsuwa su yi tunani, kawai suka ɗauka cewa annabin ne yake neman auren 'yarsu ɗin ga kansa.
Suka fara murna, sai ce, "A'a, Annabi ya ce ku aura min ita." Suka ce, "Kai kuma?" Suka so su mayar da shi, ashe 'yar ta ji abin da suke magana. Da suka nuna kamar ba sa so, suka ce, "To yanzu za ku mayar da wanda Annabi ya aiko shi? Ku aura mishi ni." Ta zaɓe shi don zaɓin Allah da manzo. Shi kenan, ba yadda suka yi, suka aura mishi. Da suka aura mishi, sai gashi nan matan Madina duk suna so, ina ma da su ma sun samu miji irin Julaibib. An je yaƙi, an kashe sahabbai. Annabi ya ce a duba, waye ba ku gani ba? Ana ta nema a bincika, wane ba mu gan shi ba? A bincika, sai a je a tadda gawan shi, a ɗauko a kawo. Waye ne kuma ba ku gani ba? Wane? Gaba ɗaya suka faɗi wanda suka sani. Amma Annabi ya ce, "Lakin ni aftaqidu Julaibib, amma ni fa ban ga Julaibib ba, ina Julaibib?" Da aka je aka tadda shi, gashi nan ya soke wani mushriki, mushrikin ma ya soke shi, dukkan su gawoki. Aka kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye, aka aje kan Julaibib akan tafin kafan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu daga sahabbai suna cewa, "Ina ma da mu ne muka yi wannan mutuwa, Annabi ya ɗaura kafan kanmu akan tafin kafansa." Rijalun sadaqu ma ahadullah. Tafin kafa. In ka ji alaka su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka yi mamaki. Dubi irin yadda suke damuwa idan abu ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da Annabi ya kaurace wa matansa akan wani abu, duk musulmai hankalinsu ya tashi, ko sun ɗauka Annabi ya saki matansa ne. Umar ya zo ya shiga ya ce, "Ya Rasulullah, ka saki matanka ne?" Annabi ya ce, "Ban sake su ba." Umar ya ce, "Allahu akbar." Ya ji daɗi. Ka duba irin alaka ta kud da kud, wanda ba za ka iya kwatanta irinsa da sauran alaka na mutane ba. Kuma addini nan da haddansu da karatunsu da sadakansu ne ya isa gare mu. Sun yadda su bar gidajensu, su bar iyalansu, su bar dukiyoyinsu, su je yada addinin Musulunci. Saboda haka wajibinmu shine mu yi musu addu'a. Ba sahabbai ba, bal hatta tabi'ai, bal tabi'i tabi'ina, irin su Imamu Malik, hidiman da suka yi wa addini, Allah kaɗai ya san yawansa. Amma ba wanda bayya karatu ba zai san su ba, wanda bayya ƙaunarsu ba zai san su ba. Saboda haka Musulunci bai zo mana ba sai ta hanyarsu. Da lada. Yau in mutum za a haife shi a Musulunci, yaro zai faɗi, Annabi zai fara samun ladansa. Za a yi masa tahnik, sunna ce, khutba ko a sa masa suna mai kyawu. Kwana harafin da zaka karanta, wa ya karantar da kai? Sallar da zaka yi, wa ya koya maka? To Annabi uwa uba yana da ladan duka, sannan wanda ya zo ya isar da wannan ilimin zuwa ga al'umma yana da lada. Mu ma almajiran almajiran almajirai da muke zama mu ce Ahalari farilla ne, sunna ne, muna fatan Allah ya ba mu lada. Balle su da suka yi gwagwarmaya cikin sahara. Ka duba, mutum zai tashi daga Madina zuwa ƙasar Masar akan hadisi guda. Yanzu kai daga cikin Bulunkutu zuwa Mafoni ba za ka tashi ka tafi ba, sai ka ce, "Akramakallah, hadisi ne ina karatu ban gane ba." Wai za ka karanta min hadisin a littafi in fassara maka a waya, kuma za ka je ka karantar da almajirai. Ko ba haka kuke yi ba? Su kuma raƙumi suka hau fa. Yanzu da za ka biya kuɗi ne, ba ka kashe naira 500 ba ka zo ka same ni ko ka samu wani malami ko? Amma kana ganin wannan kuma yin haka ɗin shi ya fi albarka. Ina da tambaya akan hadisi a babi kaza ko akan hadisi na kaza, amma zan zo in same ka. Shi malami idan yana da wani kura a cikin hadisin, sai ya kakkabe kuran kafin ka zo, ko? Dama ilimi haka yake, sai da muraja'a. Sai ya je ya ɗauko wani littafi ne, wani babi ne, wannan matsalan ya yake a fikihu ne ko ya ne, kafin ka zo sai ya shirya. In ka zo sai ya buɗe maka, kaga littafin, ga hadisin, ga babin, ga matsalar. Shi ka jaddada masa, kai kuma ka samu ilimi. Amma kawai za ka buga waya, wannan ayar da ake abin nan, wai an ba mu assignment ne a Islamiyya, kaji. Kuma malaman da suke ba da assignment a Islamiyya su ma fa ba su san abin ba.
Ɗin zai je ya kwakulo. Mun sani malamai suna karatu da ilimin ɗalibansu, hatta a jami'a akwai. Hatta a jami'a malami zai baka assignment, kar ka ɗauka ya sani, kai ɗin za ka yi bincike, shi ya amfana da shi. In ya je zai rubuta wasu project ɗinsa na gaba ma, assignment ɗin da ya baka ɗin shi zai haɗa ya rubuta don ya haye. To malaman islamiyya, idan za ku ba da assignment, to ku ba da assignment ɗin da za a amfana. Ha, waye ne wai shi annabi matarsa mace ce, ita 'yar annabi ce shi. To in ka sani da baka sani ba, me za ka karu da shi? In ka ce wa faɗa a islamiyya aka ba mu assignment, a ba da assignment na abin da zai yi amfani. Ire-iren haila nawa ne? Ya matsayin jinin istihada? Haka ba su assignment din a wannan za su karu, su ma su karar. Amma a je a yi binciken abin da ba zai amfane mu ba a addinin mu, a duniyar mu, a lahirar mu, ya kamata a gyara. Ranku ya ɓaci, ku yi haƙuri malaman islamiyya. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na'am, bismillah.
الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجن معكم ولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah maɗaukaki yana ba mu labarin Yahudawa da muka yi maganan su a jiya, wadda muka yi magana huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab nan, kamar da suka aika musu a shugabancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zuwa ga Huyay ibn Akhtab za'imul Yahud, cewa Muhammad ya ce ku fita ɗin nan, kada ku fita, kuma in ya kama lalle za a fitar da ku, mu ma za mu fita tare da ku, in za a yaƙe ku za mu taimaka muku. To Allah maɗaukaki sai ya karyata su. Mu'ujizar Alqur'ani, mu'ujizar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi, abun bai faru ba, Allah ya ce ga yadda abun zai kasance, kuma ya zo ya kasance a haka. Alam tara ila alladhina nafaqu, shin baka duba ba, baka gani ba zuwa ga wa'annan da suke munafurci, ya kai mai karanta Alqur'ani? Nan gaba duk wanda ya ce za a yi muku wani abu, ba za mu yadda da shi ba, mu dai muna tare da ku 100%. Wa in qutiltum, hakan nan idan kuma za a yaƙe ku, lanansurannakum, lalle wallahi za mu taimaka muku. Idan musulmai za su yaƙe ku, su munafikai suka ce za su taimaka wa Yahudawa. Allah madaukake ya mayar musu da martani ce wallahu yashhadu, kuma Allah yana shaida cewa innahum lakadibuna, lalle su makaryata ne. La in ukhriju, kuma lalle wallahi da za a fitar da Yahudawan a gidajensu, la yakhrujuna ma'ahum, su munafikan ba su fita tare da su ba. Wala in qutilu, kuma idan aka yaƙi munafikan, la yansurunahum, su munafikan ba za su taimaka musu ba. Wala in nasaruhum, faradan kenan, kaddara ma in ma sun taimaka musu ba su iya ba, la yuwalluna al-adbara, za su juya baya su gudu, thumma la yunsarun, sannan ba za a taimaka musu ba. Wannan faɗa suke yi, kuma ƙarya ce, kuma ta tabbata. Lokaci ya faru, aka zo Annabi ya ba su lokaci kwana 10. Kafin kwana 10 ma sun ɗiba abin da suka ɗiba, suna fita, suna ɗan jinkiri ko Abdullahi bin Ubay da runduna za su zo, shiru. Suka ce to kar Muhammad ya far mana, suka fita suka bar garin wato Madina. Allah madaukake ce la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. La'antum, lalle ku mu'mini ɗin nan fa, ashaddu rahba, wato kun fiye, wato sun fiye jin tsoron ku, fi sudurihim, a cikin zukatansu, min Allah, fiye da Allah. Sun fi jin tsoron mai imani fiye da tsoron su ga Allah. Duk munafiki ko Bayahudi haka ne. Ga tsananin ƙiyayya ga musulunci da musulmi, ga tsananin tsoro. Me yasa hakan? Da a ce su ji tsoron Allah, sun fi jin tsoron mutane? Eh, saboda imanin bai zauna a zuciya ba. Imani ne zai sa a ji tsoron Allah fiye da halitta. Amma babu imanin, to mutum zai ji tsoron abin da yake gani a zahiri ne, don yadda da Allah din gaibu ne ai. Shi yasa da yawa mutane sun fi yadda da abu na zahiri. In ka ce wannan haramun ne, a wannan shirka ne, wannan ai to abin I tested and trusted. Ta ai mun jarraba mun gani. To shikenan addini kenan, kun jarraba kun gani? Ba haka ba ne ba. Imani ne. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Ana jujjuyawa ne, wata ran mu'minai su yi nasara, wata ran mushrikai su yi nasara. To ran da mushrikai sun yi nasara kenan su ne da gaskiya? A'a, jarrabawa ce. Saboda haka Allah ya ce la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim. Lalle su wa'annan munafikai da Yahudawan nan sun fi jin tsoron ku masu imani min Allah fiye da Allah. Me yasa? Zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Saboda su mutane ne ba sa fahimta. Ana ganin su da ilimi da wayewa da ci gaba, amma babu fahimta. Domin imani ne ke haska maka kai hangi abu mai kyawu da mara kyawu da. In babu imani, ko kuma ka san imanin amma son zuciya ya rufe wannan imanin, to tagawar, wato son zuciyar ba ta bar mutum ya hangi wannan gaskiyar ba. Na'am.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allahu jallat qudratuhu ya ce la yuqatilunakum jami'an, da dai ba za su taba yakan ku ba gaba ɗaya su haɗu su yaƙe ku. In kaga sun yi haka, illa fi quran muhassanatin, sai dai ko wasu a cikin wasu alƙaryu inda akwai ganuwa, a cikin gine-gine suna ɓoye, za su dinga jifa daga nesa, amma in ba haka ba su fito ƙiri da muzu gaba da gaba ku haɗu, ba su yadda ba. Illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, ko kuma bayan wasu judur, jam'u ne na jidar, ya zamanto akwai wato bina'un murtafi yahtamuna fiha, an samu gini mai tsawo wanda za su buya ciki. Shi yasa Yahudawa kaga sun gina katanga, sun kewaye garin da suka mamaye nan gaba ɗaya da katanga, da kyamara, da waya, da waye, sai daga can sai su dinga jefa suna ɓoye. Amma su bari su fito kamar yadda kowa yake fitowa ba su iya ba. Illa fi qura muhassanatin aw min wara'i judur, ba'suhum bainahum shadid. Kuma zaka ga wato ba'su, yaƙin su idan suka fara a tsakanin su suna da tsanani, a hakan suna da tsanani, amma ba tare da masu imani ba. Duk yaƙe-yaƙe da zaka je da harshen su da bakin su, amma babu kansu. Ba ka taɓa ganin Bayahudi ya zo ya tsaya gaba da gaba yana faɗa, ba ka gan shi ba. Amma zai iya hura wutan, ya iya shiryawa, ya iya mawwalawa, ya iya takhtit. Duk wannan zai yi, sai ya zauna ya sa ku yi. Wancan ya biya, ya biya wannan, wannan kuma ya ɗiba wani abu ya biya wancan, wancan ma ya ɗiba wani abu a ciki ya biya wancan. Kafin a zo zartar da abun ya kai kusan mutum 10. Shi na goman da zai zartar da abun bai san mutum na bakwai ba ko na shida. Ƙarshe dai buƙatar su abin da suke so a zartar, kuma kuɗi bai dame su ba. Kuma duniyar yau an ɗora mutane talauci, kowa kuɗi yake nema, ko ba haka ba? Ai wato dibara ce aka yi mai girma. Gine-gine ko kamfaninnika ko ma'aikatu da suke da su a ƙasa gaba ɗaya aka ruguza su. Me yasa kamfaninnika suka daina aiki? Ba don banza ba ne, akwai manufa. In an bar mu mun zauna lafiya shekara 20, ba wanda zai tsangwame mu, ci gaban da za mu yi Allah kaɗai ya sani. Dogaro da kai da za a yi ta hanyar noma, ta hanyar sana'a. A halin da ake cikin ka duba za ka je a wani gari, a wannan jiha, a wancan makaranta, wani ya ƙera helicopter, wani ya ƙera menene zai tashi. A wannan kuncin ne fa ake samu masu wannan kwakwalwan. Ya kuma ana zaune lafiya? To ba a so ku zauna lafiya don kar ku ci gaba. Ana tura muku, a hana ku noma, a hana ku sana'a, a ɗora muku talauci. Bayan talaucin ya kama ku, sai kuma a sa wani ya kawo muku wani abu, ga wannan ku je ku tada tarzoma. Yanzu tarzoma da ake yi, hayaniya da ake, cika titi da ake da menene, yanzu EndSARS ko? EndSARS da aka yi, kuɗi nawa aka kashe? Biyan mutane aka yi ku je ku yi tawaye, a yi zanga-zanga don cimma wata manufa. To haka za a zo, za su iya su shiga jam'iyyar siyasa, su ba da kuɗi a cikin wannan jam'iyyar don a yi wani abin da su suke so, kuma ƙarshe a tabbatar da abin ku ba ku sani ba. Saboda haka idan mutum yana so ya zauna lafiya, ya yarda da inda Allah ya aje shi.
Duk wanda zai ce ga kuɗi ka tada fitina, wallahi ba masoyinka ba ne. Ya je ya tada fitina a garinsu mana, in shi yana so ya zo ya tayar mana. Amma shi ya zauna a can ya baku kuɗi, ku sha ma abin maye, a kawo muku tramol, a kawo muku menene, ku je ku ce mun ba mu yadda ba. ‘Ya'yan talaka, wani ma mahaifinsa ya rasu, wani gyatumarsa sai da ta yi bashin shakai kaɗai na alkama ta zo ta yi masa ɗan wake ya ci ya fita. Ya je ya ɗaura wani abu a kai yana ba mu yadda ba, an yi yana ihu, in an harbe ka an harbi banza. Sai gyatumarka za ta yi kuka. Saboda haka duk wanda za a ce masa ga kuɗi ka tada tarzoma ya ce ba na so. Inda gaske kake ka bani in ci abinci mana, ka bani in yi jari mana. Yanzu duk lokacin siyasa zaka ga an tara mutane, an ba su kuɗi, an je an yi hayaniya, an saci akwatin jefa ƙuri'a. Wanda zai yi abin nan ɗin wannan programming ɗin wannan abin da za a yi yana can nesa. Saboda haka mu wayi, mu zama wayayyu, mu fahimci addininmu, mu fahimci rayuwarmu, mu fahimci ƙasar tamu ya take. Lokaci ya wuce da za a zo a yi mana hayaniya. Abin da ya same mu ya isa ya zama darasi. In wannan bai zama darasi ba, to meye zai zama darasi? Kuna zaune lafiya, kuna ƙaunar juna, a zo a sa muku ƙiyayya, a sa muku gaba, ka ƙyamaci wannan wanda ya tabbayantar da kai, ka ce shi ba kowa ba ne. An rasa rayuka, an rasa arzikin, an rasa komai. Addini ba iya yi ba. Har yau mutum ya ce hakan bai isa ba, yana kudkudkudin ya sake kulla wata fitina a cikin al'umma. To in har yanzu mun zo mun bi shi, ina imani? Tunda annabi ya ce mumini a rami ɗaya maciji ba zai sare shi sau biyu ba. Ba a saran mumini sau biyu. Ɗayan ya zama darasi. Samari, duk talauci wallahi ku yi haƙuri. Allah yana sane da ku, ba ƙin ku yayi ya ɗaura muku talaucin ba. Kar a ɗauki kaskanci, a yi himma, a yi sana'a, a koyi sana'a, a je a nemi kuɗi ta hanyar halal. Duk wanda kaga ya samu ya nema ne, ku tashi ku nema. Ba satan waya ba ne, ba satan takalmi ba ne, ba yankan aljihu ba ne. Amma a tsakaninsu, a'a. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Ka gani? A rabe suke, amma an ce ga musulunci, to za a yi ta'awuni. Kaga an abun ba mu haɗa kai ba, kaga musulunci nan in yayi ƙarfi, dukkan mu ba za mu samu lafiya ba. Ya kamata mu tura musu shubuha, mu sa musu wasu littattafai, mu sa masana su rubuta littafi da sunan addini, alhali abun kuma yana rusa addinin su. Sai ga mutum malami ya zo ya ɗauki littafi yana karantawa. Wannan abin da yake karantawa in mutum ya yi imani da shi kafirci ne. Amma shi bai sani ba, ya ga rubutu ne na larabci, ya ɗauka musulunci ne, ya zo yana karantawa. Wai in akwai wani abu in kayi za ka wuce annabi ka shiga aljanna. Ha, kuma annabin ne fa ya ce zan zo ƙofar aljanna, zan nemi a buɗe, kafin a buɗe wa kowa fa. Ati babal janna fa astafti fa yuqalu man, fa aqulu Muhammad. Zan nemi a buɗe, za a ce waye ne, zan ce ni ne Muhammadu. Sai a ce an umarce mu kar mu buɗe wa kowa sai kai. Amma wani zai ce shi zai riga annabi shiga aljanna, kuma ka yadda. Kaga wauta ne. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yaqilun. Na'am.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Allahu jallat qudratu ya ce kamathalil ladina min qablihim qariba. Kamar wannan al'ummu, misalin Yahudawa da munafikai ɗin nan, kamar misalin abin mamaki ne da ya faru akan wasu da suka shuɗe gabaninsu kusa-kusan nan. Su wane ne? Su ne Yahudawan ɗanɗani Wato ƙarshen lamarinsu, sun ɗanɗani uƙubarsu. Wabal, asalin kalmar wabal wato ƙasa ce da ake kiwon dabbobi, wurin da ba yi da amfani, dabba ta yi ta yawo, ta yi ta yawo, ta wahala, kuma ba ta ci abu ba, yunwa zai kashe ta. Asalin wurin kenan, wabala amrihim kenan. Sun zo sun yi abu wanda sun zo sun samu sakamakon abin da suka yi wanda bai musu kyau ba. Walahum azabun alim, akwai gare su azaba wacce take mai. Misalin su har yanzu Allah ya ce kamathali shaytani, kamar shaytani ne. Idh qala lil insani kfur, yayin da zai ce wa dan adam ka kafirce wa Allah, ka kafirce, ka kafirce. Falamma ce qala, sai shaytan ya ce inni bari'un minka, naqasa ala aqibai, shaytan sai ya gudu ta baya. Yace wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbal alamin. Ni yau na barnanta gare ku, ni ina ganin abin da ba kwa gani. Ya gama zai ce dan adam ka kafirce, wannan mene? Ai wannan ma me zai yi? Kawai wannan dan tabawa ne zaka yi, ai ba komai ba ne. Kamar wai ake cewa ai haƙuri, wai kuturu ne da mutum ne ya rantse da Qur'ani akan ƙarya sai ya zama kuturu. Sai wani ya yi rashin gaskiya, to yana so ya rantse amma yana tsoro. Sai kuturin ya ce masa, a wannan takardan bakin ma gawayi ne, wannan ma abu kaza ne, wannan kuma farin takarda ne, me zai yi? Sai wannan mutumin ya rantse. Da ya rantse sai can sai ya ji zuciyarsa na tashi, ya ji kamar yana jin hajijiya. Ya ce zuciya na yana tashi fa. Ya ce ina jin hajijiya fa. Sai kuturi ya ce mu ma haka muka fara. To kaga da farin ya nuna masa ba komai, amma yanzu ya ce mu ma haka muka fara. To shedan haka zai ce wa mutum ka kafirce, in ka kafirce zai ce ba ruwana. Akwai kisoshin da ake kawowa daban-daban, kamar yadda Ibn Jauzi ya kawo cikin Talbis Iblis, Imam Qurtubi ya kawo, sauran malamai masu tafsiri da yawa sun kawo, wasu kuma sun bar kisar saboda magana na ingancin isnadi. Wani malami ne yana bauta, yana ibada, yana ibada, to shedan yana so ya rinjaye shi. To ya za a yi? Sai wani shaidanin ya zo ya dinga bauta a kusa da shi, har malami ya raina irin ibadar da yake yi. Sai shi wannan shaidanin da ya zama ya zo da siffar mutumin, sai ya nuna wa malami yana da wani laƙani, yana da sunan Allah wanda in an roka Allah zai ansa, in mara addu'a zai warke. Shikenan sai malamin nan ya yadda ya karɓi wannan sunan a wajen malamin shaidani. To shaidanin da ya bar shi sai ya je ya makure mutane, shi ya shaƙe mutane, mutum ya faɗi, sai ya gaya wa mutanen wannan a zogun shi, har aka kawo masa wata yarinya wacce ya ganta ya yi sha'awanta. Sai shaidan ya ce to wannan kam ka riƙe ta akan za ka yi mata magani sai bayan wani lokaci. Ya riƙe ta sai mata maganin har wani lokacin, amma wani maganin har ta yi ciki. Da ta yi ciki sai shaidan ya zo masa, to yanzu ka yi abin kunya ba. Sai da ta haihu, yarinyar na aboye take, da ta haihu sai shaidan ya ce to kaga ka kashe wannan ɗan, in ya so za ku haɗa baki da ita, don ita ba ta so fallasa ba, in ka kashe za ku yi shiru. Sai ya kashe, ya je ya binne. Sai ya zo ya ce masa yanzu kana tsammanin za ta yi shiru ne ka kashe mata ɗa? Kensa ita ɗin ma ka kashe ta, in mutanenta sun zo ka ce ta su ka binne ta. Shikenan ya kashe ta, ya je binne ta. ‘Yan uwanta suka zo, ina ‘yar uwanmu? Ai ta rasu, na kyautata mata jana'iza na binne ta. A dama abin da muke tsammani kenan, Allah ya saka da alkhairi. Shikenan fa ɗayan sai ya mafarki, shi ta ne ga kabarin a wuri kaza, ga alama kaza ma akan kabarin. Shedan sai da ya sa alama akan kabarin. To ana ukun sai suka ce kai mu je mu bincika. Da suka je suka ga alamar kabari, suka kama shi, mu bai mai yadda ba, muna tuhumar ka. Sai ya ce haka ne. Aka kai shi wajen hukuma, aka zartar da hukuncin kisa a kan shi. An zo za a kashe shi, an tara mutane, yanzu sai zartar da hukunci. Sai shaidan ya zo masa a siffar wancan mutumin, ya ce ka tuna da ni, ka san ni ne abokinka wanda na baka wuridi kaza. To yanzu abin da nake so ka ce banda Allah ni ne Wanda zaka bautawa, kai mun sajada sai in kuɓutar da kai. Da yayi sajada wa shaiɗan, sai shaidan ya ɓace, sai aka kashe shi, ya tafi a wannan halin. To wannan shine kissar da yawancin ake kawowa, amma na faɗa magana shine kamar sali shaitan, kamar wannan aikinsa kenan. Zai ce ka kafirce, idan ka kafirce zai ce ba ruwan shi da kai. Wannan shine abin da ya Allah ya ba mu labari a cikin, ina jin suratu Ibrahim ko, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru. An gama shari'a ran tashin kiyama, 'yan wuta suna wuta, shaidan zai zo ya tsaya a kansu, zai musu hudubarsa: Allah ya muku alkawari na gaskiya, ni na yi muku alkawarci, wani ta yaudara, wani ta haramun, wani ta mubahi, wani ta ibada. Ibada da kake yi ɗin, shaidan zai zo maka tana ya sa ka ji kai mai ibada ne, ka kyamaci mutane da sauransu. Allah ya ce fa kana aqibatuhum, sai kasance ƙarshen su da shi shaidanin da wannan da shaidan ya ɓatar da shi, annahuma fin nari, lalle su suna cikin 'yan wuta, khalidaini fiha, za su tawuma a cikin ta. Allah ya ce wa zalika jazaa'u zalimin, wannan ita ce sakayyar waɗanda suka zalunci kawunan su, ta zama wuta ita ce makomar su. Allah ya kiyaye. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah maɗaukake ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun, sannan kuma kowace rai ta duba, ma qaddamat li gadin, me ta gabatarwa gobe. Kowane rai ya duba me ya aikata don gobe sakayya, wato ya ga.